Shugaban mawaƙan Najeriya, Dauda Adamu Kahutu Rarara, ya gwangwaje wasu matasa 'yan TikTok ƙwara biyar da kuɗi naira 50,000 50,000, inda ya bayyana cewa matasan suna ba da gudunmawa sosai wajen haɗa kan al'umma da kuma yaɗa ayyukan alkhairi. Kamar yadda al'umma suka sani, shugaban mawaƙan Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, ya yi fice wajen taimakon al'umma da kuma mai da himma wajen ganin zai taimaki matasa, musamman masu tasawa. Ya ba da wannan kyautar ne ga matasan domin ya kasance ƙarin ƙwarin gwiwa a gare su na su ci gaba da ba da gudunmawa sosai wajen haɗa kan al'umma da kuma tallata ayyukan alkhairi na 'yan kasuwa da kuma abubuwa daban-daban na sha'anin kasuwanci, ilimi, tattalin arziki da kuma addini. Rarara ya ƙara jinjina matasan, inda ya bayyana cewa ya gamsu da irin yadda suke.